A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kotu ta ba da search warrant na a shiga cikin gidan Naziru Sarkin Waƙa mai search a matsayin ana zargin sa na yayi studio illegal ba bisa ƙa'ida ba. Wanda Naziru Sarkin Waƙa ya kira wani a waya ya sanar da ni cewar an zo yin searching gidansa da jami'an tsaro. Sai na ce to ai in dai har jami'an tsaro suka zo gidan mutum, ba su haɗin kai su yi aikin su daidai da abin da suka zo yi, su yi lafiya su gama lafiya. Na je da ni da su muka shiga wannan gida, aka yi binciken gida, babu studio ko ɗaya. Jami'an tsaro suka fito suka tabbatar wa da al'umma wani cewa mun shiga wannan gida babu studio. Suka kira hukumar sansu suka sanar da ita cewa mun yi bincike a gidan wannan bawan Allah ba mu samu studio ba. Amma ban san da wa aka yi magana ba, na dai ji ana cewa to ko babu studio a gidan Naziru sai mun kama shi da waƙa. Daga nan muka yi tattaki muka tafi State CID. Ko da muka je State CID, labari ya canja cewa ana zargin Naziru ya saki wasu waƙoƙi ba bisa ƙa'ida ba. Wakilin sansu ya ɗauko takarda ya yi cike-cike a matsayin Naziru ya saki waƙoƙi. Muka ce su bayyana mana waƙoƙin nan, sai aka ɗauko wasu waƙoƙi guda biyu tsofaffi, ɗaya shekarar ta 5, ɗaya kuma shekarar ta 4. Babban abin da nake so al'umma su fahimta shine, na farko, ba ana yi don Allah ba, na biyu, ba ana yi don gyara ba ne. Idan gyara ake so a yi, sannan dukkanin masu laifin cikinmu da wanda suke aikatawa, tunda abin da muka fahimta shine da makamin hannunka kake iya yin duka. Masu ɓarnar cikin su sani lokaci yayi da mu ma za mu fito mu bayyana su. Kuma al'umma, kar ku yi mamaki cewa gobe an kama Mustapha Naburaska.